Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Sai da ya biya da Junior babban wani shopping mall ya yi masa siyayya kamar bai san ciwon kuɗi ba. Ko da suka koma gida, ya ɗauko wa mami kayan da Ummi ta bashi da kuma wanda ya sayo wa Junior, sai da ta yi masa faɗa akan kayan tarkacen da ya siyo wa Junior ɗin. Yau Jauhar ce bayan an tashi daga makaranta ta tsaya a wani supermarket ta yi wa Junior siyayya kafin ta wuce gidansa Ahmad ɗin. Tunda ta shiga falon suka gaisa da mami, take kallon falon da ta ga babu Junior. Fahimtar hakan da mami ta yi ne yasa ta yi murmushi ba tare da ta yi magana ba. Kasa daurewa Jauhar ta yi, ta kalli mami kafin ta sunkuyar da kanta ta ce, "Mami, ina Junior? Ban ji motsinsa ba." Dariya mami ta yi kafin ta ɗara da cewa, "Ai ni na san dama gurin ɗanki kika zo ba guri na ba. Yana gurin antinsa Aisha, suna ɗaki, bar na kira miki su." Murmushi Jauhar ta yi tare da rufe fuskarta yayin da mami ta tashi ta bar falon. Ba ɗau lokaci ba sai ga Aisha ta fito riƙe da hannun Junior. Suna ƙarasowa falon, Junior da gudu ya tafi gurin Jauhar yana mata gwarancinsa na yara. Tun kan ya ƙaraso, Jauhar ta buɗe hannu tana dariya. Ɗaukarsa ta yi ta ɗora shi akan cinyarta tana masa wasa. Shi kuma sai faman dariya yake yi. Aisha ce ta ƙaraso gurin su ta zauna suka gaisa kafin ta tashi ta kawo wa Jauhar ɗin kayan motsa baki. Ledar da ta zo da shi ne ta buɗe ta ɗauko wani tsadaddan chocolate ta bawa Junior yayin da ta miƙa wa Aisha ledar. Murmushin jin daɗi Aisha ta yi tare da yi wa Jauhar godiya. Aisha ce ke mamakin yadda Jauhar ke nuna wa Junior kulawa. Hira suke taɓawa tsakanin Aisha da Jauhar kasancewar sun saba da junansu. Ana cikin haka ne Ahmad ya yi sallama ya shigo falon. Aisha ce ta amsa masa yayin da ya zauna ɗaya daga cikin kujerun. Kallo ɗaya ya yi wa Jauhar ya kau da idonsa yayin da ya mai da kallonsa ga allon talabijin. A sanye Jauhar ta gaishe shi, ya amsa mata ba yabo ba fallasa. Junior ne yake ƙoƙarin sauka daga jikinta, ta sauke shi ya nufi gurin Ahmad. Chocolate ɗin da Jauhar ta bashi yake miƙa wa Ahmad ɗin yayin da cikin maganarsa ta 'yan koyo yake cewa, "Abu, anti chocolate bani." Aisha ce ta ƙara nuna masa siyar da Jauhar ɗin ta yi wa Junior ɗin. Kallonta ya yi kafin ya mai da kallonsa ga Junior ɗin ya ɗauke shi. Ɗaukarsa ya yi ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "An gode da hidima, ki gaida gida." Yana gama faɗar haka ya fita daga falon. Sanda Jauhar ɗin za ta tafi, mami ta yi mata kyauta wanda sai da mami ɗin ta nuna ɓacin ranta sannan ta karɓa ta yi mata godiya. Yau da daddare Ahmad ne a falon Daɗi suna taɓa hira cikin nishaɗi. Bayan sun gama hirar ne Ahmad ya miƙe da niyyar tafiya. Daɗi ne ya umarce shi ya dawo ya zauna, zai yi magana da shi. Hakan ya sa Ahmad ya koma ya zauna tare da sauraron abin da Daɗi ɗin zai faɗa masa. Nasiha ce Daɗi ya yi masa tare da lallashinsa akan ya fito da mata ya yi aure saboda zamansa ba zai yiwu a haka ba. Kafin a ƙarshe Daɗi ya ƙara da nuna masa fa'idar yin auren da ya yi. Ko shi Ahmad a lokacin sai da jikinsa ya yi sanyi, yana kuma jin cewa zai iya yin auren ko don farin cikin makusantansa da suke son ya yi auren, amma ba wai don auren soyayya ba. Godiya Ahmad ya yi masa kafin ya tashi, ya yi wa Daɗi sallama ya bar falon. Tun daga wannan lokacin Ahmad ya fara tunanin wacce ya kamata ya aura amma bai samu ba. Hakan ya sa wani sashe na zuciyarsa ke ba shi shawara akan ya auri wacce Minal take son ya aura ko don ya cika mata burinta. Sai dai har lokacin zuciyarsa ta ƙi na'am da shawarar da zuciyar tasa ke bashi. Wannan yasa yake saurin watsi da wannan tunanin. Ahmad da Abdul ne zaune a falon Abdul suna hira. Cikin hirar ne Abdul ya kalli Ahmad ya ce, "Me yasa Ahmad ba za ka yi aure ba? Kai fa mutum ne mai cikakkiyar lafiya da za ka so mace kusa da kai. Me yasa za ka tauye wa jikinka haƙƙinsa akan wani dalili naka? Ahmad, ko su Daɗi na san abin na damun su. Kawai dai sun zuba maka ido ne don su ga iya gudun ruwanka. Ya kamata by now a ce ka samu wacce kake so ka aura don zaman bashi da wani amfani." Murmushi mai ciwo Ahmad yayi ya ce, "So fa kace Abdul, kai kanka ka faɗi son ranka ne, amma ka san hakan ba zai yiwu ba don na riga da na rufe babin soyayya. Babu wata ‘ya mace da zan bawa damar shiga cikin zuciyata bare har in faɗa cikin tarkon santa. A ƙarshe ta tafi ta bar ni kamar yadda Minal ta tafi ta bar ni da kewarta. Ko da zan yi aure, zan yi shi ne don faranta wa iyaye na rai da kuma kare kaina.
Na daga tarkon shedan. Yana gama faɗar haka ya rintse idanuwansa yayin da rasuwar Minal ke son dawo masa cikin ransa. Cike da tausayi Abdul ya ce, "Ahmad, kar ka cire rai da rahamar Allah, zai iya kawo maka wacce za ta maye maka gurbin Minal, ta kuma soka katankwacin yadda Minal take son ka ko ma fiye da haka. Kai ma kuma ba abin mamaki ba ne Allah ya sa maka son wacce zaka aura ko da bai kai yanda kake son Minal ba." Shiru Ahmad yayi yayin da wani tunani ke tawowa a cikin ransa. "Abdul, akwai wata magana da muka taɓa yi da Minal kafin rasuwarta. A lokacin ban ɗauke ta da muhimmanci ba, sai dai a yanzu ina son na cika wa Minal burinta, duk da ba alkawari na yi mata ba, sai dai ban san me yasa zuciyata ta ki amincewa da hakan ba." Da alamar tambaya Abdul ya ce, "Wane buri ne wannan, Ahmad?" Sai da ya lumshe ido ya buɗe kafin ya watsa shi akan Abdul. "Jauhar take son na aura." "Jauhar?" Abdul ya sake maimaita sunan. Daga masa kansa Ahmad yayi alamar tabbatarwa ba tare da yayi magana ba. "Jauhar dai neighbor ɗinku wacce nake ganin ta a gurin Minal idan naje gidanku, ita nake nufi," Ahmad ya bashi amsa a taƙaice. Murmushi mai ƙayatarwa Abdul yayi kafin ya tsara da cewa, "Gaskiya na ji daɗin wannan maganar. Kaga ka hutar da tsayawa ruwan ido wajen neman wacce zaka aura. Kuma dai yanda na fahimci yarinyar ba ta da hayaniya, zaka ji daɗin zama da ita idan ka aure ta. Tunda ka ga Minal ce ta zaɓa maka, to akwai alkhairin da ta hango maka. Ni dai da zan baka shawara ta, da na ce ka amince da maganar Minal, wanda muna fatan ya zame muku alkhairi baki ɗaya." Hararar wasa Ahmad ya yi wa Abdul kafin ya ce, "Da kake ta wannan jawabin, ce maka aka yi santa nake yi, ko kuwa ka ga mun fara soyayya ne, ko kuma an ce maka na amince da aurenta da zaka zauna kana wannan sharhin?" Dariya Abdul yayi ya ce, "Muna fatan hakan ya tabbata, sannan ko ba haka ba na san Majnun zai cika burin lailansa." Shiru Ahmad yayi ya jingina da kujera ba tare da ya sake magana ba. Abdul kuwa ganin Ahmad bai ɗauki zafi akan maganar Jauhar ɗin ba, yasa ya yanke wata shawara a cikin ransa. Ko sati ba ɗauka da yin wannan maganar ba, Abdul ya je gurin Mami yayi mata albishir da cewa Ahmad ya zaɓi Jauhar a matsayin wacce zai aura. Ba ƙaramin farin ciki Mami ta yi ba da jin wannan maganar, ganin yadda halayen Jauhar ɗin ke burge ta, ga kuma ƙaunar da ita Jauhar ɗin take nuna wa Junior, wanda tana da tabbacin za ta kula da shi yanda ya kamata. Tuntuni zuciyarta ke ayyano mata dacewar Ahmad da Jauhar ɗin, amma gudun Ahmad kada ki amincewa da hasashenta da kuma gudun takura masa yasa bata tunkare shi da wannan maganar ba. Shi yasa ma a yanzu da Abdul ɗin ya zo mata da wannan labarin ta yi farin ciki da hakan. Ta ɓangare guda kuwa, Abdul hango takaddamar da za su yi da Ahmad yake yi, dan ya san sai sun hau sama sun sako akan wannan gangancin da ya masa ba tare da ya yi shawara da shi ba. Ko da suka haɗu da Ahmad ɗin, bai nuna masa wani abu da zai zargi komai akan maganar Jauhar ba. Dadi na dawowa bayan ya huta ya ci abinci, Mami ke sanar da shi maganar Jauhar ɗin. Shi kansa Dadi ya nuna jin daɗinsa akan maganar, kasancewar Mami na yawan bashi labarin Jauhar ɗin da irin kulawar da take wa Junior. Kasa daurewa Dadi ya yi haɗu da Ahmad ɗin, ya ɗauki waya ya kira shi akan ya zo yana neman sa. Ba ɗan wani lokaci ba sai ga Ahmad ya shigo falon Dadi. Guri ya nema kusa da Dadi ya zauna, cikin ladabi Ahmad ya ce, "Gani, Dadi." Da murmushi Dadi ke kallonsa kafin ya ɗora da cewa, "Yanzu mamun ku take sanar da ni wani daddaɗan albishir cewa ka samu wacce zaka aura." Cike da mamaki Ahmad ya maimaita magana da Dadi ya faɗa a cikin ransa, saboda ya gazgata abin da Daɗin ya faɗa ya sa ya ce, "Dadi, wace mata?" Sai a lokacin Mami ta yi magana da cewa, "Gidanku, Ahmad, kana nufin ba da kai kuka yi magana da Abdul ba akan Jauhar da ka tsayar a matsayin wacce zaka aura? Sai yanzu an kira ka ana tambayar ka shine kana wani pretending wai baka san maganar da ake yi ba? Ko kana so ka ce mana Abdul ne ya tsara maganar ya zo ya faɗa?" Mamakin Abdul ne ya kama Ahmad tare da jinjina ƙarfin halinsa da har ya iya zuwa ya sanarwa da Mami irin wannan maganar ba tare da ya yi shawara da shi ba. Idan haka ne kuwa, Abdul ya riga ya masa da baibayi mai wuyar kwancewa, don a yanzu ba zai iya buɗar baki ya ƙaryata abin da Abdul ɗin ya faɗa musu ba. Ya zama dole ya gazgata maganar Abdul ɗin ko don cikar burin Minal da kuma yanda ya ga iyayensa na farin ciki da kasancewar Jauhar ɗin a matsayin wacce zai aura. Shi kansa ya san in zai tura son zuciya ba zai ce Jauhar ɗin na da wani mugun hali da zai kita ba, sai dai zuciyarsa har yanzu ta ki amincewa da ita a matsayin wacce zai aura, don baya kawo maganar santa a cikin ransa saboda ya riga da ya rufe babin so a cikin kundin rayuwarsa. Soyayya da yake yi bayan rai kaɗai ya ishi rayuwarsa rashin sukuni, bare kuma ya ƙara da son wata a cikin zuciyarsa. Ya san abin ne zai masa yawa. Dadi ne ya katse masa tunaninsa da cewa, "Ahmad, ba ku yi maganar da Abdul ba ne? Na ga kamar kana mamakin maganar da na yi maka. Ahmad, ko dai Jauhar ɗin bata gama kwanta maka ba ne a rai, na ga kayi shiru." Murmushin yaƙe Ahmad yayi ce, "Ta yi min, Dadi." Faɗaɗa murmushinsa Dadi yayi ce, "Masha Allah, na ji daɗi da ka fara mantawa da komai ka zaɓi wacce za ta maye maka gurbin marigayiya Minal.
Hakan ya nuna ka amshi ƙaddarar da ta zo maka hannu bibbiyu. Babu abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya yi maka albarka ya kuma tabbatar da alkhairi a tsakaninku. Insha Allah muna da yaƙinin ita yarinyar za ta zame maka abokiyar rayuwa ta gari. Allah ya ƙara muku fahimtar juna a tsakaninku. Amin Daddy, Ahmad ya amsa a hankali. Mami kuwa wani irin murmushin farin ciki ne yake fitowa daga fuskarta kafin ta ɗaura da cewa, Ahmad, ban san yadda zan kwatanta maka farin cikin da na ji lokacin da Abdul ya faɗa min Jauhar kake son ka aura ba. Tabbas idan Allah ya nufa ka aure ta, ka tsinci dami a kala. Ina da tabbacin cewa za ka ji daɗin zama da Jauhar kamar yadda ka ji daɗin zama da Minal wacce mutuwa ta yi muku yankan ƙauna. Sannan za ta kula da Junior yadda ya kamata, za ta riƙe shi kamar ɗan da ta haifa. Lura da yadda amincinsu yake da Minal ɗin da kuma yadda ita Jauhar ɗin ta ɗauki Minal ɗin kamar yayarta. Insha Allah muna hango alkhairi a wannan auren nata da za ka yi. Ita kuma Minal muna addu'ar Allah ya ƙara kyautata makwancinta, ya ci gaba da sada ta da mala'ikun rahama, ya yalwata kabarinta, Allah kuma ya raya mata Junior ɗin da ta bari cikin addinin Musulunci, ya kuma ji kan abbanta da sauran musulmi baki ɗaya. Mami na gama faɗar haka ta yi saurin goge hawayen da ya zubo mata. Amin ya Allah, Allah ya amsa addu'ar ki Hajiya. Daddy ya faɗa a sanyaye yayin da rasuwar abokinsa Alhaji Sani da Minal ta faɗo masa a rai. Ahmad kuwa sun koyar da kansa yayi yayin da hawaye ya taran masa ido da wani irin zafi da yake ji a cikin zuciyarsa. Wani irin kewar Minal ne da wani irin santa ke dawo masa sabo fil a cikin ransa. Duk wanda yake falon sai da ya tuno da rashin da suka yi yayin da falon ya ɗauki shiru na wani lokaci. Mami ce ta katse shirin da cewa, Ahmad, ka sanar da Jauhar ɗin ne? Dago kansa yayi ya girgiza mata kai ba tare da yayi magana ba. Wani irin tausayin Ahmad ɗin ne ya tsikare ta saboda yanayinsa da ta gani a yanzu ta san rasuwar Minal ɗin ce ke dawo masa sabuwa tare da santa da yake ɗawainiya da shi. Fatanta Allah ya sa kar jininsa ya hau ganin yadda ake samun ci gaba akan lafiyarsa. Shi yasa take son Ahmad ɗin ya auri Jauhar dan tana da yaƙinin za ta maye masa gurbin Minal. Mami ce ta ce, Ahmad, ya kamata a ce ka sanar da ita saboda kar wani ya riga ka. Idan kuma tana da wanda take so sai mu yi maka addu'ar Allah ya kawo maka wata mace ta gari. Amma shirinka ba tare da ka sanar da ita ba zai iya jawo garin kallon ruwa kwaɗo ya yi maka kafa. A sanyaye Ahmad ya ce, please mami, ki sanarwa ita yarinyar. Ban san yadda zan tunkare ta in faɗa mata zan aure ta ba bayan irin shakuwar da suke da ita da Minal. Ban san wani irin kallo za ta yi min ba har ta ɗauki maganar da na zo mata da shi. Murmushi mami ta yi ta ce, kar ka damu my son, ni zan je in same ta mu yi maganar. Duk da na so a ce kai za ka faɗa mata saboda za ta fi jin daɗin maganar a bakinka da kuma ɗaukar maganar da muhimmanci akan ni na tunkare ta na faɗa mata. Abu mafi muhimmanci shine Allah ya sa Jauhar ɗin ta amince da maganar. Daddy ne ya amsa da amin Hajiya. Ahmad kuwa godiya ya yi wa mami kafin wani sashe na zuciyarsa yana fatan Jauhar ɗin ta ƙi amincewa saboda a ganinsa ko da Jauhar ɗin bata amince ba ya yi abin da Minal ɗin take so. Ahmad, in dai yarinyar ta amince ina ganin ba za a ɗauki lokaci wajen yin bikin ba. Ina fatan haka ya yi maka, Daddy ya faɗa. Ya yi min Daddy. Daddy ne ya ce, to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Mami ta amsa da amin. Daddy ne ya kalli Ahmad ganin yadda yanayinsa yake a sanye ya ce, Ahmad, za ka iya tafiya. Mikewa Ahmad ya yi kafin ya ɗan sunkuya ya ce, na gode Daddy, na bar ku lafiya. Yana gama faɗar haka ya bar falon yayin da su mami suka bi shi da kallo mai cike da tausayawa. Ahmad kuwa yana fita ya wuce ɓangarensa inda ya zarce bedroom ɗinsa ya faɗa kan gado. Wani irin nannauyin ajiyar zuciya ya sauke kafin ya janyo ɗaya daga cikin pillows ɗin da ke kan gadon ya rungume. Idonsa ya rintse yayin da wasu hawaye masu zafi suka zubo masa. Minal, me yasa zaki bar min irin wannan wasiyar wacce take mai tsanani a gurina? Me yasa zaki ce na auri Jauhar bayan kin san ba santa nake yi ba? Me yasa kike tunanin idan na aure ta za ta ɗauke min kaɗaicinki da kewarki? Baki tunanin soyayyarki da ke cikin raina ba ne? Minal, zan auri wacce kike so na aura matuƙar ta amince za ta aure ni, ko da hakan zai zama ajalina. Minal, akan son ki babu abin da ba zan miki ba, matuƙar bai saba wa umarnin Allah ba. Auren Jauhar da zan yi na san shine halaccin da zan miki bayan ranki, na kuma san zaki yi farin ciki da hakan. Abin da na sani shine soyayyarki ba za ta taɓa goguwa a cikin raina ba. Sannan kuma babu wata ƴa mace da za ta zo ta sami irin matsayin da kike da shi a cikin raina. Minal, ke nake so, you are my everything. Ba zan daina son ki ba har sai numfashi na ya ƙare a duniya. I love you so much, Minal. Wasu hawaye ne suke tsiyayowa daga Idanuwansa yayin da yake ƙara rungume filo ɗin yana jin kewar Minal. Ranar haka Ahmad ya wuni babu sukuni saboda tunanin Minal da ya samu gurbi a cikin zuciyarsa, ga kuma maganar Jauhar da ta kunno kai. Washe gari da ya je ofis bai da wata walwala a tare da shi. Haka yake ta aiki ba tare da yana jin daɗin aikin da yake yi ba. Lokacin da aikin ya ragun masa ne ya tashi ya nufi ofis ɗin Abdul, ganin bai zo wajensa ba. Tun da ya shiga ofis ɗin Abdul ya nemi guri ya zauna tare da dafa kansa. Ido Abdul ya bi shi da shi tare da tunanin abin da yake damun Ahmad ɗin. Tashi Abdul ya dawo kusa da Ahmad ya zauna tare da dafa kafaɗarsa. Abdul ne ya ce, "Ahmad, me yake damun ka?" Shiru Ahmad ya yi kamar ba zai yi magana ba, ya ce, "Abdul, me yasa za ka yi min haka?" Cike da fargaba Abdul ya ce, "Me na yi maka, Ahmad?" Dago idonsa ya yi wanda suke cike da damuwa ya kalla Abdul ya ce, "Me yasa za ka faɗa wa Mami Jauhar zan aura dan kawai na faɗa maka yadda muka yi da Minal? Me yasa baka shawarce ni ba ka yanke hukunci da kanka? Na san kayi haka ne dan kana son ka faranta min rai da kuma murnar da su Daddy za su yi. Amma me yasa baka yi tunanin yadda ita yarinyar za ta ɗauki maganar ba idan ta ji zan aure ta? Wani irin fassara za ta yi min idan ta ji cewa zan aure ta? Abdul, me yasa baka yi tunanin ba san Jauhar nake yi ba? Me yasa baka duba cewa idan na aure ta ba zan mata adalci ba saboda yadda na fifita soyayyar Minal akan kowace ƴa mace? Abdul, me yasa kake son na ƙara aikata kwatankwacin abin da na aikata a baya akan Minal, wanda har yanzu zuciyata take yawan faɗa min sakayya ce Allah yake yi wa Minal a kaina na haɗa ni da azababbiyar soyayyarta? Abdul, bana son ƙara shiga wani hali akan halin da nake ciki a yanzu. Zuciyata ta riga da ta yi sanyi, ba ta buƙatar wani abu da zai zo ya yi mata zafi. Zuciyata ta yi rauni a dalilin rasuwar Minal, bana buƙatar wani abu da zai ƙara shiga cikin ta ya raunana ta. Why, Abdul?" Ahmad ya ƙarasa maganar tare da limshe idanuwansa. Wani irin sanyi jikin Abdul ya yi da har yake jin bai kyauta wa Ahmad ba saboda abubuwan da ya faɗa masa a yanzu, duk da shi ya san da kyakkyawan ƙuduri ya aikata hakan. Sai dai ya sa wa ransa dukkan abin da Ahmad zai faɗa ba zai fasa sa shi a hanyar da ta dace ba da kuma ƙara ƙoƙarinsa na ganin ya rabu da damuwar da yake da ita. Hannunsa Abdul ya riƙo yayin da Ahmad ya buɗe idanuwansa ya kalle shi ba tare da ya yi magana ba. Cikin taushin murya Abdul ya ce, "Ahmad, tabbas dukkan abin da ka faɗa abin dubawa ne. Sai dai ina so ka dinga sa wa ranka cewa auren da kake son ka yi koyi ne da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka sa wa ranka cewa za ka auri Jauhar ne saboda Allah da kuma cika wasiyar Minal da ta bar maka ta hanyar yi maka zaɓi da ta yi da mace ta gari wadda take hango muku zaman lafiya mai ɗorewa. Ahmad, ba zan so ka ƙara aikata kuskuren da ka yi a baya akan Minal ba, duk da ka gyara kuskuren naka tun tana raye. Ka kuma daina alakanta soyayyar Minal da cewa sakayya ce Allah yake yi maka. Ina so ka sa wa ranka cewa soyayyar Minal dashe ne na Ubangiji da Allah ya dasa maka a cikin zuciyarka. Please Ahmad, ina son ka amshi Jauhar da hannu bibbiyu da bata dukkan wata kulawa da ta dace ba tare da kayi la'akari da cewa Minal ce ta zaɓa maka ita ba. Na tabbatar idan har ka kula da Jauhar zai kasance Minal ta yi farin ciki da hakan da ka aikata. Don Allah abokina, ina roƙonka kar ka maimaita kuskuren da ka yi a baya ka zo kana da na sani." Ya san maganar da Abdul ya faɗa masa gaskiya ne in dai zai ɗaura maganar akan ma'auni na adalci. A yanzu ya samu ƙarin gwiwa na auren Jauhar akan hujjojin da ya faɗa masa. "Ka amince za ka auri Jauhar?" Abdul ya tambaye shi. Daga masa kai yayi alamar ya amince ba tare da yayi magana ba. Wani irin murmushin farin ciki Abdul yayi kafin ya ɗaura da cewa, "Allah ya tabbatar da alkhairi." Ahmad ya amsa da amin. Haka Abdul ya dinga kwantarwa da Ahmad hankali har sai da ya ga ya sake suna hira, sannan hankalinsa ya kwanta. Mami kuwa washe gari ta ba wa Aisha isassun kuɗi akan ta je ta siyo wa Jauhar kayan makeup masu tsada da turaruka kala-kala. Bayan ta dawo ne Mami ta shirya cikin shigarta na alfarma, ita da Aisha da ke riƙe da hannun Junior suka nufi gidan su Jauhar. Kasancewar Aisha dama ta san gidan, tana shiga idan Minal ta aike ta. Bayan shigar su ne Aisha ta yi knocking ɗin ƙofar falon. Maman Sadiq ce ta zo ta buɗe ƙofar tare da sakar musu murmushi. Sanda zuwa ta yi musu kafin ta ba su hanya suka shigo ta kulle ƙofar. Kasancewar ta gane su ya sa maman Sadiq ɗin ta ƙara yalwata fara'arta suka gaisa kafin ta tashi ta ɗauko musu abin taɓawa. Godiya suka yi mata kafin ta zo ta riƙo hannun Junior da ke lafa a jikin Aisha ya fara kuka alamar ba zai je ba. Dariya maman Sadiq ta yi kafin ta koma gurin zamanta tana tsokanarsa. Hira suka fara yi kafin mami ta tambayi Jauhar. Sanar da ita ta yi tana nan tana bacci, bar ta duba ko ta tashi. Murmushi mami ta yi kafin ta katse ta akan ta ƙyale ta. Amma maman Sadiq Ta nunar mata da cewa yanzu ya isa a ce ta tashi daga baccin. Wani ɗan ɗaki ta nufa inda ta tarar da Jauhar ɗin tana duba littafinta. Kusa da ita maman Sadiq ɗin ta je ta zauna ta ce, "Ashe kin tashi?" Murmushi Jauhar ta yi kafin ta ɗaura da cewa, "Na tashi anti, wani littafi nake dubawa da za mu yi test gobe. Allah ya bada sa'a." Ta ce, "Amin anti." Maman Sadiq ce ta miƙe tare da cewa, "Surukar Minal ce ta zo ita da Aisha, suna falo suna jiran ki." Ƙara faɗaɗa fara'ar ta Jauhar ta yi tana rufe littafin ta nufi falon. Ita ma fita ta yi ta ci gaba da harkokin gabanta. Da yalwatacciyar fara'ar ta ta ƙarasa gurin su inda ta gaishe da mami cikin ladabi kafin suka gaisa da Aisha. Hannun Junior ta riƙo ta zauna a ƙasa yayin da ta zaunar da Junior ɗin akan cinyarta tana masa wasa. Hira suka fara yi inda mami take sauraron hirar tasu da Aisha akan karatunta tana murmushi, kasancewar ita ma Aisha yanzu tana level 200 ne. Ganin yadda hirar tasu take ƙara yin tsawo ne ya sa mami ta katse su da cewa, "Hirnin taku ba mai ƙarewa ba ce. Aisha, ki je mota ki jira ni, za mu yi magana ne da Jauhar." Cikin shagwaba Aisha ta ce, "Kai mami, wane sirri ne za a yi da Jauhar ɗin ba kya son na ji?" Murmushi mami ta yi ita ma cikin wasa ta ce, "Idan ta yi wari za ki ji ko ma menene." Dariya Aisha ta yi kafin ta fita daga falon. Jauhar kuwa murmushi ta yi ba tare ta saka musu baki ba. Shiru ne ya ɗan ratsa a tsakanin su kafin mami ta katse shirin da cewa, "Jauhar, gurin ki na zo." Ta ce, "To mami." Murmushi mami ta yi kafin ta ɗora da cewa, "Wata alfarma na zo nema wajen ki, ina fatan za ki yi min." Gaban Jauhar ne ya fara bugawa tare da tunanin wace irin alfarma ce da zai taso mami ta zo da kanta. "Baki tambaye ni alfarmar ba Jauhar," mami ta faɗa tana murmushi. "Mami, ko ma wace alfarma zaki nema a gurina, insha Allahu zan yi miki ita, sai dai idan tafi ƙarfi na." Ƙara yalwata murmushinta mami ta yi kafin ta ce, "Insha Allahu zaki iya, ba wacce za ta fi ƙarfin ki bace alfarmar." Shiru Jauhar ta yi tana wasa da 'yan yatsunta, gefe guda kuwa tana son jin alfarmar da mami ke nema a gurinta. Kai tsaye mami ta ce, "Jauhar, Ahmad nake son ki aura idan har baki tsayar da wanda kike so ba." Da sauri Jauhar ta ɗago kanta ta kalli mami kafin ta sunkuyar da kanta. Lokaci ɗaya hawaye ta ji sun taron mata idanuwanta yayin da tunanin Minal ya faɗo a ranta. Tambayar da ta yi wa kanta shine, Minal ce ta yi wa Ahmad maganar ya aure ta kamar yadda ita ma ta faɗa mata maganar, ko kuwa Ahmad ɗin ne ya yi shawara da kansa, ko kuwa su mami ne suka ba shi shawarar ya aure ta? Amsar da zuciyarta ta fi gasgatawa shine Minal ce ta ba wa Ahmad wasiya akan ya aure ta don tana da tabbacin Ahmad ba zai ce yana son ta ba. "Jauhar, ina so ki san cewa Ahmad ya sanar mana cewa ke yake so ya aura, ba wai mu muka yanke wannan shawarar ba. Jauhar, ni kaina ina son ki kasance surika a gare ni saboda na yaba da halayenki. Hakan yasa lokacin da na ji cewa ke Ahmad yake son aura, ni da mahaifinsa mun yi farin ciki sosai, wanda ina da tabbacin yan uwansa ma da sauran makusantansa za su so wannan auren. Jauhar, ko da ban faɗa miki irin son da Ahmad yake yi wa Minal da halin da ya shiga bayan rashin ta ba, kin san wasu daga ciki. Shi yasa nake son ya aure ki dan zaki maye masa gurbin Minal da rashin ta, wanda har yanzu bai gama sakin sa ba. Zai kuma soki, sannan ina da tabbacin cewa za ki riƙe Junior da amana fiye da dukkan wata macen da zai aura. Wannan dalilin yasa nake son ki auri Ahmad, na kuma san cewa za ki amshi duk wani abu da ya fito daga ɓangaren Minal, duba da yadda akwai aminci da shakuwa a tsakaninku. Sai dai Jauhar, ina son ki faɗa min gaskiyar abin da ke cikin zuciyarki akan Ahmad. Bana so ki amince da abin da bai kwanta miki a rai ba. Idan kika yi rejecting akan maganar da na zo miki da ita, ba zan ji haushi ba, zan fahimce ki. Haka idan kika yi accepting ɗina, zan yi farin ciki da hakan. Don haka ina sauraron ki Jauhar." Mami ta ƙarasa maganar tare da kallanta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade